Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Fitaccen shafin nan wanda ya yi shura a kafar sadarwa ta Facebook, musamman wajen kawo rahotanni da kuma labarai, mai suna Ra'ayin 'Yan Nijar. A safiyar yau ne ya wallafa wani dogon rubutu a shafin, inda ke kira ga hukumomi na ƙasar Nijar tare da mahukunta da dukkanin masu faɗa aji na cikin wannan ƙasa da su yi dukkanin mai yiwuwa wajen daƙile matsalar barace-barace da wasu al'umma ke fita zuwa ƙasashen ƙetare da zummar yin bara a cikin wannan ƙasashe. A cewar marubucin kuma mamallakin wannan shafi na Ra'ayin 'Yan Nijar, ya bayyana cewa sautari akan hango waɗansu daga cikin al'ummar wannan ƙasa na fita zuwa waɗannan ƙasashe da zummar barace-barace a cikin waɗannan ƙasashe. Wanda a cewar marubucin, wayannan mutane da ke fita zuwa wannan ƙasashe mafiya akasarin su mata ne da kuma ƙananan yara, sai da tijawa da ke fita zuwa wannan ƙasashe da zummar yin bara. Wanda a cewar wannan marubuci, bai wallafa wannan jawabi a wannan shafi nasa ba sai da har ya samu sahalewa tare da kiraye-kiraye na wasu daga cikin mabiyansa, wanda ke kira da cewa lallai ya kamata ya yi kira ga hukumomi na wannan ƙasa da su yi dukkanin abin da za su iya yi domin ganin sun daƙile matsalar wannan fita barace-barace da waɗansu daga cikin al'ummar wannan ƙasa ke yi zuwa wannan ƙasashe. Wanda a cewar wannan marubuci, hakan ba ƙaramar barazana ba ce ga ƙimar wannan ƙasa ta Nijar, kuma hakan na iya zubarwa da ƙasar Nijar mutunci a wasu ƙasashe na duniya, musamman ƙasashen da su waɗannan mabarata suke zuwa. Mafiya akasarin waɗannan mutane, wanda yawancinsu mata ne da kuma yara sai da tijawa ka fita da ke fita zuwa waɗannan ƙasashe, ba sa fice ƙasashe irin su Algeria da kuma wannan ƙasa ta Cote d'Ivoire da kuma sauran ƙasashe dai wanda wannan ƙasa ke iyaka da su. Wanda a cewar wannan marubuci, shakka babu fita da waɗannan mutane ke yi zuwa wannan ƙasashe da zummar barace-barace, hakan ba ƙaramar barazana bace ga ƙimar ƙasar Nijar, kuma hakan na iya zubarwa da ƙasar Nijar mutunci. Wanda a cewar wannan marubuci, fita da wayannan mutane ke yi zuwa wannan ƙasashe, wasu na kallon cewa ƙasar Nijar na fama ne da matsalar talauci, wanda a cewarsa shakka babu wannan kallo da waɗansu al'umma ke yi wa wannan ƙasa ta Nijar abin fa ba haka yake ba. Don ga dukkanin mutumin da ke yi wa ƙasar Nijar wannan kallo, to idan yana so ya tabbatar da cewa abin ba haka yake ba, ya tako kafarsa zuwa ƙasar Nijar, a nan ne zai tabbatar da cewa abin ba haka yake ba. To amma a cewar wannan marubuci, shakka babu in har hukumomi za su zuba ido su ci gaba da ganin wayannan mutane na fita zuwa wannan ƙasashe da zummar barace-barace, to fa shakka kallon da al'umma ko kallon da waɗansu ƙasashe ke yi wa wannan ƙasa ta Nijar abu ne wanda a iya cewa ba zai taɓa zuwa ƙarshe ba. Duba da hakan ba ƙaramin zubarwa da wannan ƙasa ta Nijar mutunci ba ne, musamman ga duk ga mutanen da suka kasance al'ummar wannan ƙasa kuma mazauna waɗannan ƙasashe da su waɗannan al'umma ke zuwa da zummar barace-barace. Wanda a cewar wannan marubuci, mafiya akasarin al'ummar da ke turo masa da saƙon ƙorafe-ƙorafensu sun kasance mazaunan wannan ƙasashe ne irin su Algeria da kuma Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe wanda wannan ƙasa take iyaka da su. Wanda a cewar wannan marubuci, lallai ya kamata hukumomi su yi dukkan mai yiwuwa wajen daƙile wannan matsala ta fita barace-barace da ake kallon waɗansu daga cikin mata da yara da kuma dattijawa ke yi a cikin wasu ƙasashe. Wanda a cewarsa shakka babu wa'annan ƙananan yara da ake hangowa a irin wannan ƙasashe ba abin da ya fi cancanta da su illa hukumomi da su zo su fito da wani tsari da ya kamata a ce an inganta rayuwar wa'annan ƙananan yara, domin ba don komai ba a gobe su ne za su zamo jagorori a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Amma a cewar wannan marubuci, idan har hukumomi suka zuba ido tare da janye kafafunsu ganin wannan matsala na ci gaba da ta'azzara a wannan ƙasa, inda a kullum ake hango waɗansu daga cikin al'ummar ke fita zuwa wannan ƙasashe, duk da cewa ƙasashe irin su Algeria a kullum na kamo wasu daga cikin waɗannan mabarata zuwa dawo da su wannan ƙasa ta Nijar. Wanda a cewar wannan marubucin, akwai waɗansu wanda ma ba al'ummar ƙasar Nijar ba ne, wasu daga suna fitowa ne daga wasu ƙasashe. To amma a cewar wannan marubuci, kasancewar mafiya akasarin waɗannan masu barace-baracen sun fito ne daga ƙasar Nijar, hakan ya sanya ake kallon cewa dukkanin masu fita wannan ƙasashe da zummar barace-barace daga ƙasar Nijar suka fito. Wanda a cewarsa duk da cewa waɗansu su ba daga ƙasar Nijar ɗin suka fito ba, amma hakan ya zama wajibi a kira su, kasancewar mafiya akasarin al'ummar sun fi fitowa daga ƙasar Nijar domin zuwa waɗannan ƙasashe da zummar barace-barace. Wani marubuci ya yi kira kuma ya yi jawabai da dama.
Ga hukumomi na cikin wannan ƙasa. To ga dukkanin dai mutumin da ke bibiyar wannan kafa ta Facebook ya san da cewa wannan shafi mai suna Ra'ayin 'Yan Nijar ba bako ba ne wajen kawo dukkanin wani ingantattun rahotanni da kuma labarai daga wannan ƙasa ta Nijar domin isar da shi ga al'umma na ƙasa da ma kuma waɗanda suke wasu ƙasashe na daban. Wanda a cewarsa mutanen da ke kawo masa wannan ƙorafe-ƙorafe a kullum na nuni da cewa waɗannan mutane suna jawo musu baƙin jini tare da zubar musu da mutunci, wanda mafi akasari al'ummar wannan ƙasa a duk lokacin da suka ga waɗannan masu barace-barace na nuni da kuma cewa ga su waɗannan mutane na wannan ƙasa, ga 'yan ƙasar ku nan suna zuwa wannan ƙasashe barace-barace, wanda a cewar wannan marubuci shakka babu wannan ba ƙaramin zubar da mutunci ba ne ga wannan ƙasa ta Nijar.